To fa, asirin wani soja ya tonu wanda ke ɗiban makamai, bindigu da bullet da sauran manya-manyan kayan yaƙi yana kaiwa 'yan bindiga. Wanda a yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton wannan babban soja da asirinsa ya tonu. Babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce alhamdulillahi, kullum nasara ƙara samuwa take yi. Munafukai da mugaye da kuma masu tona kaiwa 'yan bindiga bayanai, asirinsu kullum ƙara tonuwa yake. Wannan soja da kuke ganin sa cikakken sojan Najeriya ne aka kama shi da wannan almundahana. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye yana zuwa maka a cikin wannan tasha tamu yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah in dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel mai albarka. Datti Asalafi ne ya wallafa cikakken jawabin wannan soja. Wannan shine wallafar da Datti Asalafin ya ce soja ya ci amana. Asirin wani sojan Najeriya ya tonu, yana satar bindigogi da harsashin bindiga na abokan aikinsa yana sayarwa ɓarayin daji masu garkuwa da mutane, sannan yana ba wa ɓarayin dajin bayanan sirri. Asirin wannan soja ya tonu, inda nan da nan sojojin suka ɗauki mummunan mataki akan wannan soja. Wannan soja yana rayuwa da sojojin ƙasa tamu ta Najeriya ne, shi ma yana rayuwa a cikinsu a matsayin sojan, amma kuma ba abin da yake yi sai cin amanar ƙasa da kuma cin amanar aikin sojan. Kullum yana ɗaukar bayanan sirri yana kai wa 'yan bindiga, sannan kuma yana ɗiban makamai yana siyarwa 'yan bindiga, kamar yadda marubuci Datti Asalafi ya wallafa a kan shafin nashi na Facebook. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara tona musu asiri, ya tona asirinsu kamar yadda asirinsu yake tonuwa a halin yanzu. Mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuwa muna yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan channel ɗin tamu mai albarka.